Bismillahirrahmanirrahim. Mace ɗaya tilo, kashi na 5. Yau ma kamar kullum da sassafe Junada ta tashi ta gama gyare-gyaren gida. Su Husna suna can suna aiki nasu, wato bacci. Idan suka kwanta bacci daga asuba sai sun kai ƙarfe 12 ba su farka ba. Ita ce take tashi da wuri take ayyukanta duka. 11 ta gama komai ta shiga ɗakinsa baya ciki. Da alama ya fita, ƙananan kayansa ta tattara ta shiga toilet ta wanwanke, sannan ta wanke toilet ɗin. Tana gamawa ta dawo cikin ɗakin ta fara gyara. Tana gyaran gado suka shigo shi da wata arniya siririya baƙa kyakkyawa. Ya ɗan saci kallon Junada ya ga ta yi kicin kicin kunya ya ɗan ji. Don bai san tana cikin ɗakin ba, kallon yarinyar ya ce, "Jane, have a seat, I'm coming." Ficewa ya daga ɗakin, jim kaɗan suka ji ƙarar tashin motar, da alama ya fita. Daga gidan. Juyawa Junada ta yi ta ga karuwar tasa tana gyaran fuskarta a jikin madubi. Fusgo da ta yi ta fara wanka mata mari tas tas, ta ce, "Don ubanki za ki ƙara biyo mijina?" Cikin kuka ta ce, "No, I'm sorry, please." Ta ce, "Ba wani haƙuri, don ubanki yau sai na datse miki ƙafafu." Tuni Jane ta ruɗe ta fara bata haƙuri. Fincikar ta yi ta haɗa ta da bango ta shaƙe ta dai dai nan ya shigo da sauri Junada ta sake ta, ita kuwa ta ce, "Ƙafa me na ci ban baki ba?" Sai gudu. Ko sauraron sa bata yi ba, cike da mamaki ya kalli Junada ya ce, "Me kika yi mata?" Ta yi masa ta ci gaba da aikinta. Ransa ya ɓaci sosai, ficewa ya daga ɗakin ya koma falon ya zauna. Ita kuwa aikinta ta yi, tana gamawa ta fita ta wuce ɗakinta. Mamaki ne ya kama shi, to me ya kori Jane? Wayarsa ya ɗauka ya fara kiran, tana ɗauka ta fara zaginsa tana ce masa, "Banza mayaudari, dama ashe kana da mata shine ka ɗauke ni ka kai ni gidanka don matarka ta kashe ni ko? To daga yau babu ni babu kai, macuci kawai." Ta kashe wayar ta, mamaki ne cika shi. To me wannan yarinyar take nufi? Amma da ya dawo bai samu Grace ba, bayan kuma ya tafi ya bar ta a ɗakin. Da ya kira ta a waya da ƙyar ta ɗauki waya ta zazzage shi. Wai ba ita ba shi domin matarsa mahaukaciya ce, kashe mutane take. Wato ita ce take korar su kenan, ko dai son sa take. Tashi ya bar falon ganin ba shi da amsar tambayar da ya yi wa kansa. Ita kuwa ta daina ma saka abin a ranta, addu'a kawai take yi Allah ya shirye shi. Yau sauran kwana 3 su Momi su dawo daga Umara. Har sun fara shirye-shiryen tarayyar su, tana ɗakinta a kwance. Su suna kuma suna ɗayan ɗakin ya shigo, "Ki tashi ki dafa min indomi guda 4 da soyayyen ƙwai. Ki kawo min ɗaki." To ta ce ta miƙe ta shiga kicin tana mamakin kanta, wai yau ita ce ake juyawa haka? Duk irin gatanta? To lallai ta yarda sarki a gidan wani sarkin bawa ne. Da wannan tunani ta gama dafawa, ta soya ƙwai guda 6, ta ɗauki cokali guda 2 don ta san shi kaɗai indomi 4 ta yi masa yawa. Don ba shi da cin abinci sosai. Ɗakin nasa ta nufa ta ƙwanƙwasa, shiru, don haka kawai sai ta tura ƙofar. Tana shiga ta hango shi daga shi sai gajeren wando. Ita kuwa karuwar tasa tsigidir take haihuwar uwarta. Sun shagala sai romancing juna suke. Tuni jikinta ya fara rawa ta saki farantin abincin ya zube, plate ɗin tangaran ɗin ya fashe. Ƙarar ce ta dawo da su cikin hankalinsu. Tuni ta ruga a guje ta bar ɗakin, shi kuwa jikinsa ya ji ya yi masifar sanyi. Rana ta farko ya ji kunyar Junada, rana ta farko ya ji ya tsani zina a rayuwarsa, kuma ya ji ta fita a cikin ransa. Tashi ya ce da Agnes ta shirya ta bar gidan. Tambayarsa abin da ya faru ta fara, wata tsawa ya daka mata ya ce ta fice kawai. Cikin sauri ta shirya ta ɗauki jakarta ta fita. Shi kuwa kamar wanda aka zare wa laka a jiki duk ya sukurkurce. Tana isa ɗakinta ta kwanta a kan gado, jikinta sai faman rawa yake, inna lillahi kawai take ambata. Hayaniyar su Hasna ta jiyo a falo amma bata fita ba, tana nan kwance kamar mara lafiya. Shi kuwa Lamin da ƙyar ya iya tashi ya sa kayansa ya fito. Daga falo ta jiyo yana tambayar su Hasna ina take. Tana cikin ɗaki in ji su. Kai tsaye ɗakin ya wuce ya ganta kwance ta ƙudundumi kanta. "Ke ki tashi ki je ki gyara min ɗakina da kika ɓata. Ni fita zan yi." Yana faɗin haka ya fita, ita kuma ta tashi ta yi tana mamaki, shi kuwa Lamin me ya gani a jikin wannan yarinyar? In ban da ƙashi ita ba ta ga komai a jikinta ba, amma ɗan jaraba irin ta maza.
Shi burge shi ta yi a haka, miƙewa ta yi ta je ta gyara ɗakin. Ta kunna turaren wuta sannan ta rufe ƙofa ta dawo wajen su Hasna. Washe gari da wuri ta fito saboda yunwan da take ji, kanta tsaye kicin ta wuce da ɗebo ruwan zafi ta zo ta haɗa tea mai kauri ta dawo falo ta fara sha, da niyyar idan ta gama za ta koma kicin ta haɗa wa su Hasna da Lamin nasu. Ƙamshin turarensa ta fara jiyowa, tuni ƙamshin nasa ya gama ruɗe ta, ta ajiye kofin sakamakon ganinsa da ta yi ya fito yana sanye cikin suit baƙaƙe, ya yi kyau sosai. Kallon ta ya yi sannan ya ce, "Ba ni breakfast ɗina, fita ofis zan yi." Da sauri ta miƙe ta shiga kicin ta soya masa manyan ƙwai guda huɗu, ta ɗebi ruwan zafi a kofi sannan ta ɗauko masa bread ta dawo ta ajiye masa, ta koma ta ɗauki butter, ‘yar wuƙar da za a shafa butter ɗin da dawowa ta ajiye ta nufi kicin. "Ke, ni zan shafa butter ɗin?" Ta ji ya ce. Dawowa ta yi ta tsugunna ta ɗauka ta fara shafa masa shi, shi kuma ya ɗauki ƙwan ya fara ci. ‘Yan yatsun hannunta ya zuba wa ido farare sol ga su dogaye. Miƙa masa ta yi ya sa hannu ya karɓa yana ci. Ci gaba da kallon hannun nata ya yi, tana gamawa ta miƙa ta koma kicin. Aiki ta fara yi tana tunanin abin son ta Lamin, ita dai Allah ya ɗora mata sonsa tun ranar farko da ta fara ganinsa a makarantarsu. Shigowarsa ta ji cikin kicin ɗin, ƙamshin turarensa shine ya cika mata hanci, tuni ta ji jikinta ya yi la'asar. Ta bayanta ya tsaya ya ajiye kayan ya bi bayanta da kallo sannan ya juya ya fita. A zuciyarta ta saki sannan ta ci gaba da aikinta tana faɗin, "Allah ka ƙara shirya min kai Lamin." Sai da ta gama dukkan ayyukan sannan ta nufi ɗakinsa domin gyarawa. Tana shiga ta ga wata arniya zaune a bakin gadonsa. Nan da nan kishi ya motsa saboda duk a tunaninta a ɗakin ta kwana. Kallonta ta yi tana sanye da wata ‘yar ficiciyar riga iya cinya. Kanta ta ci gashin kanti fal. Dubanta ta yi ta ce, "Sannu, amma ya za ki zauna tun safe a cikin datti?" Washe baki ta yi ta ce, "No, zuwa na kenan yanzu, shi ma bai san da zuwa na ba. Na yi mishi surprise visit ne." Murmushin takaici ta yi ta jawo wani ƙarfe ta ce, "Yau zan koya miki hankali." Jibga matan ta yi za ta kurma ihu ta toshe bakinta. Ta yadda ƙarfen ta soma gaura mata mari tana cewa, "Wa ya kawo ki wurin mijina? Yau sai na kashe ki." Idanuwan ta ne suka firfito, ita kuwa marinta ta ci gaba da yi sai da ta kumbura mata fuska sannan ta kai ta waje ta cilla mata handbag ɗinta ta dawo ta ci gaba da gyaran ɗakin. A ranta tana rayawa cewa har yanzu ina son mijina kuma zan ci gaba da son sa. Ya Allah ka ganar da shi gaskiya. Tana gama gyaran ɗakin yana dawowa, alhalin kuma ba haka ya saba yi ba. Idan ya fice wani lokaci sai dare, gabanta ta ji ya fara faɗuwa saboda ta tabbatar karuwarsa ce ta faɗa masa dukan da ta yi mata. Don haka cikin sauri ta shige ɗakinta. Yana shigowa su Hasna ne suka fara fitowa falo. Tambayar sai yi, "Ina antinku?" Tana ɗaki suka bashi amsa. Cikin ɗaki ya nufa, tana zaune bakin gado. "Ki fito ki bani abinci, yunwa nake ji. Yunwa nake ji, zan koma ofis ko sai kin ɓata min rai." Murna ce ta rufe ta ta fito ta nufi kicin, shi kuwa mamaki yake wai wannan yarinyar ce ƙiri-ƙiri ta hana shi zama a ofis domin tunaninta da ya addabe shi. Gari na wayewa su Momi suka dawo, dama ta yi musu shirye-shiryen karɓar su, ta yi girke-girke da 'yan soye-soye. Da daddare Daddy da kansa ya shigo ɓangaren Momi ya kirawo Lamin, su dai suna zaune suna sauraron abin da zai faru. Cikin faɗa Daddy ya fara cewa, "Lamin, baka kyauta mana ba, yanzu ashe dama baka da mutunci? An tabbatar min da cewa kana kawo mata gidan nan da ba ma nan." Cikin sauri da Junada ta ce, "A'a Daddy, ƙarya ake yi masa, abokan aikinsa ne aka kawo su ba su samu ɗaki ba ne, to shi ne ya kawo su nan kafin su samu ɗaki. Kuma sai da ya faɗa mana ni da su Hasna cewa za su zauna kafin a samo musu masauki. Sannan kuma ya daina shiga ɗakin ya yi har sai da suka tafi." Cikin mamaki ya bi da kallo, su Hasna kuwa shiru suka yi.
Domin sun san wannan maganar ba gaskiya ba ce. Ta faɗa ne kawai don ta kare shi, amma ba wani abokin aiki. Girgizan kai Daddy ya ce, "Shikenan, Allah ya rufe asiri." Suka amsa da amin. Sannan Daddy ya tashi ya koma sashen sha, shi ma sashen su ya tashi ya tafi, sai faman ciki cika yana batsewa yake. Suna nan zaune a falon Momi. Momi ta fiddo musu da tsarabarsu, ta ba wa kowa jaka guda cike da kaya. Nan suka baje kayan, kowa yana ganin nasa sai murna suke yi. Shi kuwa Lamin yana can ɗakinsa yana tunanin me Junada ke nufi. Anya kuwa yarinyar nan bata fara son sa ba? Zumbur ya miƙe ya nufi sashin Momi, ya tarar da su yanda ya bar su. "Momi, don Allah ba ku dawo da maganin ciwon kai ba? Ina jin akwai." Junada ya kalla, "Ki kawo min, ina ɗaki." Momi ce ta shiga ɗaki da kanta ta ɗebo mata maganin ta bata. Miƙewa ta yi ta nufi sashin shi, ta ɗauki ruwa a kofi mara sanyi. Tana shiga ɗakin ta same shi tsaye abinka ga lecturer an saba tsaiwa. Miƙa masa ruwa ta yi, bai karɓa ba. Ya ce, "Kya iya zubarwa don ba shi ne a gabana ba. A gidan uban wa kika zama matata da zaki rinƙa korar min 'yan mata? Ai na faɗa miki ni ban ɗauke ki a matsayin matata ba. A 'yar aiki na ajiye ki." Mamaki ne ya kama ta, lallai wannan mutumin ba a yi masa gwaninta. Ya ci gaba da cewa, "Banda ke shashasha ce kuma munafuka, ina ruwanki da sha'anina?" Cikin ɓacin rai ta kalle shi, "Ga ka nan babban munafiki mai saɓa wa Allah da manzansa. Dan na ce ni matarka ce shine ina nufin son ka nake? Allah ya sawwaƙe, me zan yi da mazinaci, ƙazami mai bin 'ya'yan arna? Na yi haka ne don na kare ka daga masifar zina, amma ba don ina son ka ba ko? Kana nufin ban san illar shaidar zur ba? Na sani, amma na yi ne don tseratar da kai daga fushin iyayenka, don na lura kana da ƙarancin ilimin addini. Ba ka san hukuncin mazinaci ba." Ta ja wani dogon tsaki ta juya ta fice ɗakinta ta je ta kwanta ta fara kuka. Sam ba ta so haka ta faru ba. Ta so a ce yanda ta sauke duk wani girman kanta da take bin shi sau da ƙafa, shi ma ya yi haƙuri ya karɓe ta a matsayin abokiyar rayuwa. Kuka take yi sosai. Shi kuwa yana nan tsaye inda ta bar shi kamar dashin ice, ya kasa ko da motsi, maganganunta ne kawai ke masa yawo a ƙwaƙwalwarsa. Abu uku ne ya fi ɓata masa rai: kalmar da ta kira shi da ita ta jahili, da kuma kiransa da ta yi da mazinaci da ta yi, sannan cewa me za ta yi da shi ya fi komai ɗaga masa hankali da ɓata masa rai. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya isa bakin gadonsa ya kwanta, kansa sai zugi yake masa kamar zai raba gida biyu. Kwana 2 ya yi yana jin maganganunta, kuma tun daga ranar bai ƙara yarda sun haɗu ba. Abinci ma idan ta ajiye masa baya ci, yadda ta ajiye kayanta haka za ta zo ta ɗauka, bai ko buɗe ba, abin duniya ya ishe ta. Bayan ta gama ayyukanta ta zo ta tsaya a jikin windo ta ɗaga labule, Lamin ta hango yana motsa jiki a filin wasa. Ya sa farar riga irin ta 'yan ball da wandonta, ya sa farin takalmi canvas, yana buga ƙwallo shi kaɗai. Nan ta tsaya tana kallon shi har ya gama ya nufi cikin falon. Labulen ta saki ta nemi wuri ta zauna a bakin gado. Su Hasna ne suka shigo. Hasna ta ce, "Anty Junada, wannan rigar fa?" Hararsa ta yi ta ce, "Ba a son sa ido." Da sauri Husna ta ce, "Gaskiya rigar ta yi kyau kamar shimi, amma har gwiwa take." Shigowar Lamin ce ta katse musu maganar, ya bi Junada da kallo, ita kuwa da sauri ta jawo hijab ta saka. Sasna ya kalla ya ce, "Yaran nan ba ku da kirki, kwana 2 bani da lafiya amma ko ku duba ni?" Cikin sauri suka ce, "Wallahi yaya ba mu sani ba." "Iyi, amma wanda kuka tare da ita ai ta sani." Juyawa ga Junada suka yi suna cewa, "Amma anty baki kyauta ba." Lalle ta bi shi da shi, ya yi kyau sosai, yana sanye cikin riga T-shirt brown da jeans blue, yana ta ƙamshin turaren Phoenix. Kallon ta ya ce, "Za ki zo ki bani abinci ko kuwa?" Da sauri ta miƙe ta shiga kicin, ciki ya bi ta yana tsaye yana kallon tana zuzzuba masa abinci har ta gama ta ɗauko za ta fito.
Hanya ya bata amma yana tsaye a bakin ƙofar. Tsayawa ta yi ta ce, "Zan wuce." "To ki wuce mana, ko na hana ki ne?" A haka ta wuce, amma dole sai da ta ɗan buge shi sannan ta iya wucewa. Bayan ta ya bi har suka isa dining area ɗin.